Fahimci wannan ka'idar da kyau. Daidai yadda ka san Allah, kake masa biyayya, kake miƙa wuya gare shi, sannan kake kyautata masa zato, to daidai yadda agajinsa da taimakonsa zai zo maka idan ka shiga damuwa. Wata rana, ko wani bawan Allah da ya rubuta littafin tafsiri, babban malami ne daga cikin magabata. Ya rubuta littafin tafsiri gashi nan a takardu masu yawa, to yana son ya samu taimakon da za a samu a wancan zamanin, kamar ka ce a buga tafsirin, amma ba buga ba ne, kwafewa za a yi, a samu warrakun su kwafe. To in baka da kuɗi ka samu warrak ɗin da zai kwafe maka har a ɗan samu kwafi biyu uku, ba zai yi ba. To sai aka ba shi labarin wani babban mutum, attajiri mai dukiya, aka ce ka je wajen shi, in Allah da zai taimaka maka. To amma wannan attajirin mai kuɗi yana wani gari ne, ba garinsu ɗaya ba, sai an tsallaka ruwa. Ya je ya samu jirgin ruwa da zai tsallaka da shi, sai Allah ya taimake shi. Ka san wato liɗifin Allah da taimakonsa yana zuwa gaba ta inda bai tunani. Wani liɗifin zai zo maka ta hanyar kawai ka haɗu da wani ne, sai ya tayar da kai daga baccin da kake. To sai bawan Allah suka hau tare da wani mutum, suka hau jirgi. Suna hawa sai Allah ya sa kuma wajen zamansu ɗaya. To ana cikin tafiya, hira sai ta ɗan tashi tsakaninsu. Yake cewa, bawan Allah, kai waye? Ya ce ni ne wane. Yake tambayan malam kenan. Sai ce ina za ka je? Ce zan je gari kaza kaza kaza. Kasuwanci kuma? Ya ce a zan je akwai wane wane wane, kaji kaji, na rubuta littafin tafsiri ne gaba ɗaya, to ina son ya taimaka min da ɗan ‘yar gudunmawar da za a kwafe wannan tafsirin domin mutane su amfana. Sai bawan Allah mai tambayan mala sai ya ce masa, ka rubuta tafsirin Ƙur'ani duka? Sai ya ce eh. Sai ya ce masa, me ka faɗa akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Sai malam ya ta sharhi, ya ta sharhi, ya ta bayani abubuwan da zai iya halartowa waɗanda ya faɗe su akan tafsirin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yana cikin bayani bayani sai malam ya farka daga ashe saƙo mai tambaya yake masa. Ka rubuta tafsirin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma yanzu kana niƙan gari har ka je wajen wani. Kun gane? Yawwa. To me ya faru? Dama yaƙinin da Allah akwai shi, dama zuciyar ta san Allah, to amma an tayar da ita ne. To wallahi garin da malam bai ƙarasa ba kenan. Da aka zo wani gari sai ya sauka, ya juya ya dawo garinsa. Da ya dawo, zuciyar sai ta ƙara cika da yaƙini da Allah da kyautata ma Allah zato. Saboda duk mutumin da zai fasa irin wannan tafiyar, to ka san yaƙini ne ya dawo da shi. Yanzu me yayi? Ya kyautata ma Allah zato. Ya fahimci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da ya dawo, mai ba da labari yake cewa, ma hiya illa thalathatu ayyam, kwana uku. Malam yana zaune sai aka kwankwasa masa ƙofa. Da ya buɗe ƙofa, sai wanda ya kwankwasa ƙofa ya ce, ana rasulu fulan, wancan mutumin. Ya ce ni ɗan saƙon shi ne, ya ji labarin cewa ka rubuta tafsiri, yana so ya gani, ya ga yadda za a buga shi kenan misali. Yanzu shi ne ake neman alfarmarsa ya bayar. Da ya kai da shi ne zai karya bullan shi ya roƙa a masa. Shikenan sai aka ɗauko abin nan takaddun tafsiri, aka tafi aka hau ruwa aka tafi. Yanzu kaga mu'azzazan mukarrama. Da aka je, kun san me wancan mutumin yayi?
A kisar ana kiransa al'azim, babba ne mai karamci. Sai ya sa aka duba tafsiri, shi ma ya duba, sai ga cewa lallai tafsirin akwai ilimi, akwai fa'idoji ga al'umma. Sai ya ce a zo da ma'auni. Da aka zo da ma'auni, sikeli kenan, ya ce a ɗaura tafsiri a nan a dama, tunda na ƙur'ani ne ko? Ya ce a ɗauko zinare a dinga aunawa har sai ya daidaita. Sai da zinare ya yi daidai da nauyin tafsirin malam, sai aka kwashi zinare aka ce, to malam, wannan khalisatan laka, wannan naka ne, khalisan laka kenan. Haka ya kwaso zinare ya dawo, ga tafsirinsa ga zinare, malam ya zama attajiri. Me dalili? Iyaka na shine wa yas'alullah al-i'ana, ya nemi taimakon Allah. Saboda shi taimakon Allah, jama'a, in dai ka nema kuma aka yi stamp cewa za a taimake ka, to fa babu iyaka. Shi taimakon sarmadan ila yawmil qiyamati ne, ba a san yaushe zai tsaya ba. Sannan Allah cikin karamcinsa, idan aka shigo da kai da'irar wanda za a taimaka, to ba a cewa kuma a fitar da shi. Ina, ba a haka. To wane, to yanzu ya canza ya kaza, to a ƙyale shi kuma. Allah karimi ne. To irin wannan yaƙinin, irin wannan neman agajin na Allah, idan ya samu wajen zama a cikin zuciya, sai ka ga zuciya tana raina duk wata damuwa, ko da damuwar akwai ta, amma sanin wanda za ka zube a wajen shi an jima da daddare ka kai kukanka zuwa gare shi, sai ka ji wannan abin yana lallashin zuciyarka.